وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج، المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 29 ga watan Rabi'u Awwal, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar. Idan ba ku manta ba, muna cikin wato bayani a babi na 10 da yake magana fil haili wan nifasi, yana magana akan jinin haila da jinin biki, hukunce hukunce ne a shari'ar musulunci. Ya ɗauko muna, wato ya ɗauko muna tun daga namba ta 1, yanzu sai ya ce muna mas'alatul khamisa ma yujibuhul hail, mas'ala ta 5, abin da haila ke wajabtarwa. Ana fahimta? Abinda haila ke wajabtarwa, sai ya ɗauke ce namba ta farko, yujibul gusul, haila yana wajabtar da wanka. Ma'ana idan jinin haila ya zo, to idan ya ɗauke, wajibi na sai an yi wanka. Mace in ta yi ibada ba ta yi wanka ba, ibadar ta ba ta yi ba. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, don maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ya ce: da'is salata qadar al-ayyamin lati kunti tahilina fiha, ki bar sallah gwargwadon kwanakin da ke kasance kina haila a ciki, summaktasili wa salli, sannan ki wanka ki sallah. Wannan ya gabata can baya, mun yi magana akan wadda ake kira mumayyiza, wadda tana ganewa, wadda ba ta iya gane kalar jini za ta yi amfani da mi, za ta yi amfani, in tana da al'ada za ta yi amfani da al'adarta. Shine ma'anar da'is salata ayyaman lati kunti tahilina fiha, ki bar sallah ayyamin lati kunti tahilina fiha, kwanakin da ki kasance kina haila. Lokaci ya zo, farkon wata kika haila, kina kwana 6 ko 7, yanzu ba ki gane kalar jini, amma kina da al'ada da ki saba, lokacin yana yi wanda ki saba kwanaki, shikenan ki bar sallah. Yanzu kun ga tunda Annabi ya hana ta yin sallah kwanakin da take yin haila, malam yana yi ma istidlali da wannan hadisin kenan haila tana wajabtar da wanka, sai jinin ya ƙare. In ya ƙare ta je ta yi wanka, tun daga shi Annabi ya bata umarni ki yi wanka sannan ki yi sallah. Kenan inda za ta yi sallah ba ta yi wanka ba, sallah ba ta yi ba. Na biyu, malam ya ce albulugh, balaga. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, don maganar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce mi: la yaqbalu Allahu salata ha'ilin illa bi khimarin. Allah bai karɓa sallar duk wadda ta zama baliga illa bi khimarin. Ha'il ba wadda take haila ba, a'a, wadda ta kai shekarun yin haila. Allah bai karɓa sallarta illa bi khimarin, sai tare da lullubi. Faqad aujaba alaiha suturat bi husulil haili, an wajabta a kanta yin suturci jikinta gaba ɗai, saboda mi? Don samuwar haila. Fadalla ala anna takalifa, wannan sai yayi dalili akan cewa zamanta mukallafa hasala bihi, ya samu ne ta sanadiyar haila. Ma'ana haila ɗaya ne daga cikin alamun da suke nuna balagar mace. Kuna fahimta? To kun ga ashe balagar ta yana sababar da haila, hailarta yana sababar mata wanka. Wa inna ma yahsulu zalika bil bulugh, wannan abin da ya same ta a ga jini mai siffofin da Annabi ya kwaɗe cewa irin wannan jini na haila na, yana tabbatuwa ne da balaga, don in bata balaga ba, ba yadda za a yi jini ya zo mata. Kuna fahimta? Mala ya ce na uku, al-i'tidadu bihi, kirdado na idda da haila. Wai duk dai ana son a gwada ma kirdado na idda da jinin haila. Kenan yanzu in an yi kirdadon idda ga wadda take haila ta ƙare, akwai ni, akwai wanka. Fatan qalil iddatu fi haqqil mudallaqa, idda tana ƙarewa fi haqqil mudallaqa, ga haƙƙin matar da an kasaka, wa nahwiha, da makamanciyarta. Kenan iddar matar da an kasaka da makamanciyarta, hailarta tana, wato iddarta tana ƙarewa bil haili, da haila. Matar da an kasaka, iddarta tana karewa da haila, sai ya ce wa nahwiha, da makamanciyarta. Kenan akwai makamanciyar matar da an kasaka. Kamar me kenan? Shine kamar kuyanga, boya, da ana gane istibra'in ta da mi? Da haila guda. Kuna fahimta? Misali, yarinya ce an kai raping ɗinta, kidnappers suka yi raping ɗinta, kila amaryata za a ɗaura mata aure. To shikenan, yanzu ya za mu yi mu gano cewa Bata samu ciki ba, shine da ta yi haila guda. To kaga akwai wadda an ka saka, akwai makamanciyarta wadda idda ta take karewa da haila, sai dai bambancin su, ita wadda an ka saka za ta yi haila na da jini uku ko tsarki uku. Sai mala ya ce liman kanat tahilu, amma ga wadda ta kasance tana haila. Kenan akwai wadda ba ta haila. Kuna fahimta? Liman kanat tahilu. Nan malam yana son yayi ma ishara, Allah da ya zo ba da hukunci sai ya ɗauke matan da suke haila ya ba su hukunci. Wadda ba ta haila saboda shekaru, tsufa ya yi mata, an ka bata nata hukunci. Haka yarinya karamata an ɗaura mata aure, mijinta ya yi saduwar aure da ita, amma kuma bata kai lokacin ta yi haila ba, ita ma sai an ka bata nata hukunci daban. Ma'ana da hukuncinta da hukuncin tsohuwa wadda jini ya ɗauke mata, hukuncin su guda. Ita ko wadda duk tana haila, dunnan ana son a nuna ma da za a ce mace shekara shekara ta ka haila, kenan in an sake ta sai ta shekara 3 za ta gama idda. Kuna fahimta? Da kun ga shari'ar da Allah ya aiko manzon Allah kenan. Sai malam ya kafa hujja li qaulihi ta'ala, wato ahli sunna wal jama'a kenan. Shi ahli sunna wal jama'a babu ruwa ne da maganar mallan wane ko a'a, sai ya ce ma Allah ya ce, ya ce manzon Allah ya ce, sai ya ce ma ƙarƙashin maganar manzon Allah ga abin da malam wane ya faɗa. Kuma waɗannan da sun ka saurari maganar manzon Allah sun yi kowa fahimtar ta. Ba yadda za a yi manzon Allah ya karantar da mutane su fahimci kaza, kai ka zo nan tukururu ka ce ba haka nan ba kaza, to kai asuwa kare da gudun layya. Don haka ba a ɗaukar ilimi sai ga sahabban manzon Allah. Duk wanda bai tsotso ilimi daga mimba'in manzon Allah ba, in ba a tsotso shi can ba, ba ilimi na ba, wallahi suna ne shirme. Don haka sai malam ya ce saboda maganar Allah, Allah ya ce wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun. Mata da an ka saka, shine ma'anar wal mudallaqatu yatarabbasna. Allah ya ce za su zauna zaman dako, bi anfusihinna, da kawunan su, ma'ana za ta zauna ba za ta sake aure ba, salasata qur'in, qur'i uku. To menene salasata qur'in? Kuna fahimta? Kaga sai malam ya ce albaqara, sai ya ce ya'ani salasu hiyalin, abin da Allah ke nuhi ya haila guda uku. To ina malam ya samu cewa haila uku ake nuhi? Shi dai Allah ca yayi wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun. Mata da an kasaka za su zauna zaman dako, ma'ana ba za su yi aure ba, salasata qurun, sai ƙur'i guda uku. To yanzu ana son a sane, sai mala ya ce ya'ani salasu hiyalin, Allah yana nuhin haila guda uku. To ashe ana son a san ina malam ya samu. Dangane da wannan matsala, in ba ku manta ba, cikin karatun Alwajiz mun tattauna ta da hwaɗi. To tunda ba za mu sake dawowa da ita mu koma tattauna ta ba, tunda mun tattauna ta, sai mu yi ishara. Kuna fahimta? Wannan aya da Allah yi magana cewa mata da an saka za su zauna zaman dako salasata ƙuru'in, ƙur'i guda uku, shi malam ya ce haila, wasu malamai sai sun ka ce tsarki uku. Kenan yanzu kamar Allah na cewa in an saki mace to za ta zauna tsarki uku. Dama asali ba za a sake ta ba sai tana cikin tsarki, domin Annabi ya hana sakin mace tana cikin jini. To idan an ka sake ta tana cikin tsarkinta, yanzu za ta lisafa da wannan tsarkin. Nawa kenan? Ɗaya. In ta yi jini ta ƙare, yanzu ta koma tsarki ko ba ta yi ba? Sai ya zama tsarki biyu. In ta yi jini ta ƙare, ya zama tsarki uku. So kaga ga wannan lisahin, in an ka ce tsarki uku aka nuhi, ana nuhin kenan za ta yi jini biyu amma tsarki uku. Amma waɗanda sun ka ce jini, yanzu dama ba a sakinta sai tana cikin tsarki. To sai an ka sake ta tana cikin tsarki, sai ta yi jini ta ƙare, to yanzu ɗaya. In ta koma jini ta ƙare, biyu. In ta koma jini ta ƙare, uku. Kuma da masu cewa tsarki aka nuhi da masu cewa jini aka nuhi, kowa yana da sahabban manzon Allah. To yaya za a yi mu ce to ayyuhumar rajihu ayyuhumul marju? Idan ba ku manta ba, mun yi ishara ga sahabban manzon Allah da adda wannan fahimta. Misali, malaman da suke cewa tsarki aka nuhi ba jini ake nuhi ba, cikin waɗannan malaman akwai Abdullahi dan Umar. Malami na ko ba malami ba? Akwai Zaid bin Sabit al-Ansari, akwai yar gaban goshin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ita cewa Aisha, yar aljanna tun a nan duniya, ko dan Shi'a yaki. Akwai Abu Huraira, abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗalibin da ya fi kowa har da ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine fatawarsa. Ma'ana yanzu da Aisha da Abdullahi dan Umar da Zaid bin Sabit al-Ansari da Abu Huraira, dukkanin su fatawarsu tsarki aka nuhi. Cikin dakkan malamai, wannan ita ce fahimtar Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi.
Wannan ita ce fatawar Muhammad bin Idris Shafi'i, fatawa tai tsarki uku Allah ka nuhi, ba jini uku ba, cikin dakka na mallamai da duniya ta sallama ma a fagen ilimi. Wannan ita ce fahimtar Qasim bin Muhammad bin Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Wannan ita ce fahimtar Kharija bin Zaid bin Sabit al-Ansari. Ita ce fatawar Urwa bin Zubair bin Awam al-Asadi. Ita ce fatawar Sulaiman bin Yasar al-Hilali. Ita ce fatawar Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud. Ita ce fatawar Salim bin Abdullah bin Umar. Fuqaha sab'a da kun ka sani, wannan ita ce fatawar su cewa tsarki uku ake nuhi, ba jini uku ba. To akwai buƙatan mu sani, ku su Abdullahi dan Umar, ku su Aisha, ku su Zaid bin Sabit al-Ansari, ku su Abu Huraira, ku su Imam Malik, ku su Imam Shafi'i, wai mi addalilin ku da kun ka ce tsarki ake nuhi ba jini ba? Sun ka ce ayoyin Alqur'ani sun nuna tsarki aka nuhi, hadisan manzo Allah sun nuna tsarki aka nuhi. To muna so mu san ina ayoyin da sun ka nuna tsarki aka nuhi. Daga cikin dalilansu sun ka ce Allah maɗaukaki yayi magana da manzon Allah, kuma an sani li'anna hidaban lin nabiyyi hidabun li ummatihi hatta yadullu dalilan ala tahsisi. Kuna fahimta? In an yi magana da manzon Allah, to magana ce da al'umma ce, sai an kawo wani dalili wanda ya nuna tahsisi ne ga manzon Allah. Suka ce Allah maɗaukaki ya ce: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Ya kai annabi, in za ku saki mata da kai da al'ummarka, fatalliquhunna liiddatihinna, ku sake su lokacin da za su yi kirdadon iddarsu. Yaushe za su fara kirdadon iddarsu? Shine in an sake ta tana cikin tsarki. To taya kun ka gano ana nuhin in an sake ta tana cikin tsarki sannan za ta fara lisawawa? Sun ka ce hadisi sahihi, hadisin shi Abdullahi dan Umar. Wata waƙi'a ta faru tsakanin Abdullahi dan Umar da mata ta. Abdullahi dan Umar ya saki matar. Umar yayi wurin manzon Allah, ya faɗa manzon Allah Abdullahi ya saki mata tai. To ashe ko da ya sake ta tana cikin jinin haila, sai manzon Allah ya ce: murhu fal yuraji'iha, ta hi umurtar da shi ya mayar da ita. Wato in manzon Allah ya ba da umarni, ba a ba tsayawa tambayar saboda ni. Kai na aka cewa hadisi ya inganta daga manzon Allah, ka dora hudun, to maza kana da wata mazhaba ba ta manzon Allah ba. Don haka murhu fal yuraji'iha, manzon Allah ce ta hi umurtar da shi ya mayar da ita. To an haɗa ma Abdullahi dan Umar ya mayar da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ta yi jini, ta yi tsarki, ta koma jini, ta yi tsarki, in ya ga dama ya riƙe, in ya ga dama ya sake ta. Shahid a cikin hadisin, sai manzon Allah ya ce: fatilka iddatul lati amara Allahu an tudlaqa lahan nisa. Wannan bayanin da ni yi ma ita ce iddar da Allah ya yi umarni a saki mata. Wani umarni? Shine ya ayyuhan nabiyyu idza dallaqatumun nisaa fadalliquhunna li iddatihinna. Suna da hujja ko ba su da hujja? To haka dai sun kai ta zubu dalilai, hadisai daga manzon Allah, su ce aya kaza kaza ta kanuhi saboda kaza. Sai an ka samu adadi da yawa na malamai su ma sun ka ce sam ba tsarki aka nuhi ba, jini aka nuhi. Cikin masu ra'ayin jini aka nuhi akwai shugaban masu imani na duniya Abubakar As-Siddiq al-Akbar, akwai halifa na biyu na manzon Allah Umar dan Khattab, akwai Usmanu dan Affan, akwai Ali ibn Abi Talib, akwai Abdullahi dan Mas'ud, akwai Abu Musa al-Ash'ari. Dukkanin waɗannan sahabban manzon Allah sun ka ce ba jini aka ba tsarki aka nuhi ba, jini aka nuhi. Cikin dakkan malaman da duniya ta sallama ma akwai Imamu Mujahid, akwai Imamu Qatada, akwai Ikrima, akwai Suddi, akwai Imamu Abu Hanifa, akwai Imamu Al-Auza'i. Dukkanin waɗannan malaman sun ka ce jini aka nuhi, ba tsarki aka nuhi ba. Mai son wannan magana ya karanta Tafsirul Qur'an al-Azim na babban malami Abul Fida Isma'il bin Kasir. Ibn Kasirin ya kawo waɗanga da dunne ambata, sannan kuma ya karo da wasu adadi da yawa na sahabban manzon Allah. Haka babban malamin nan wanda duniyar ilimi ta sallama mai, Imamu Shankidi, shi ma ya kawo wannan a cikin Adwa'ul Bayan. To wai menene hujjar ku, su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, su Umar, su Usmanu, su Ali, su Abu Musa al-Ash'ari, su Abdullahi dan Mas'ud, da kun ka ce ba tsarki aka nuhi ba, jini aka nuhi? Tunda mun ji su suna da aya, suna da hadisi, ku ina dalilan ku? Sun ka ce ai Allah maɗaukaki yayi bayanin a cikin Alqur'ani, kuma hadisan manzon Allah sun nuna haka. Ina Allah yayi bayani? Sun ka ce Allah ya ce: wallahi ya isna minal mahil min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna salasatu ashhurin. Wallahi ya isna min al-mahil min nisaikum in irtabtum, mata da sun ka yanke ƙauna daga haila daga cikin matayenku, in kun yi shakku, tsohuwa ta yanzu ba ta haila, me za ta yi? Fa iddatuhunna salasatu ashhurin. Allah madaukake ce idda su watanni guda 3.
Wallahi lam yahilna, da waɗanda ba su haila, ƙaramar yarinya ta bata isa haila ba, yanzu an sake ta, mijinta ya sadu da ita, Allah ya ce wata 3 za ta yi. To yaya an kai kuka ce jini aka nuhi? Sun ka ce asalin abin da jini bai taho ba, sai an ka bata idda da watanni. Kenan da Allah ya ce wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qur'in, yana nuhin jini uku. Saboda mi? Saboda in babu jinin sai an ka ce ta yi watanni nawa? Watanni guda 3. Sun ka ce kuma shi kalmar qur'u din, shi annabin da kai ne ya ce jini aka nuhi da ita. Ina annabi ya faɗi haka? Suka ce matar da manzon Allah ya ce ma da'is salata ayyama a qara'iki, da'is salata, ki bar sallah, ayyama a qara'iki, kwanakin jininki na haila. Sun ka ce ai magana ta ƙare. Waɗancan malaman da ni ambata muku baya, su Imamu Darul Hijira, su Muhammad bin Idris Shafi'i, don kakka ɗauka da molanka ko da ra'ayi, sun ka ce siyaƙi na Larabci fa bai nuna jini aka nuhi, kuma shi Alƙur'ani balarabin littahi na. Don haka siyaƙin Larabci bai nuna jini aka nuhi, yana nuna tsarki aka nuhi. Suka ce don ƙa'ida ce, duk wanda a ɗalibin ilimi ya san daga 3 zuwa 9, idan al'adadu ya zama muzakkar, dole al-ma'adudu ya zama mu'annas. Idan al-ma'adudu ya zama mu'annas, dole al'adadu ya zama muzakkar. Sun ka ce to da Allah ya ce wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata, sai Allah ya ce quru. Alqur'u jam'i na qar'u ko jam'i na qur'u? Kuna fahimta? Sun ka ce to mu kalli ayoyin Alqur'ani. Kuna fahimta? Allah madaukake ce kazzaba samudu wa adun bil qari'a, fa amma samudu fa uhliku bi tagiya, wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Shahid a cikin ayat, sai Allah ce sakharaha alaihim, mun turo iskan zuwa gare su, sab'a layal. Layal jam'i na laila. Laila muzakkar ce ko muannas? Mu'annas. Sai Allah ce wa samaniyata, sai Allah ce ayyam. Ayyam jam'i na yawm. Yawm muzakkar ne ko mu'annas? Sun ka ce to kenan wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna, da an ka ce salasata, to duk abin da zai tahowa zai zama muzakkar ba mu'annas ba. Kenan alqur'u muzakkar na ba mu'annas ba ne. Don haka jini, tsarki aka nuhi ba jini ba. Kada dai in tsaishe mu nan don mu ƙara ba gaba. Ayyuhumar rajihu, ayyuhumul marjuh. Idan ka bibici maganganun sahabban manzon Allah da maganganun tabi'ai, kai yi bincike mai zurhi, zaka ga abin da ake nuhi jini ba tsarki ba. Kuna fahimta? In ga lokaci sai mu dan tattaro yadda dakkan malamai, don ba da molanka suka yi ba. In wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza, su sahabban manzon Allah haka suke yi. Sabani tsakanin mu da ni da kai, ni na fahimci kaza, kai ka fahimci kaza, bai nuna kiyayya. Yanzu na in ni saba ma sai ka ce ka ji makiyin malami na. A'a, magana ce ta ilimi. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mu ƙara ba gaba. Yanzu dai mun fahimci ma'anar wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun, ya'ani salasu hiyal. Sai malam ya ɗauki na huɗu, ya ce al hukmu bi bara'atir rahim, hukunci da barrantar mahaifa, ma'ana ta hanyar haila, iddar mace ko istibra'inta, ta hanyar nan za a gane barrantar mahaihuwa cewa tana da ciki ko ba ta ciki, ko ba ta da ciki. Fil i'tidadi bil haili, ta hanyar yin idda da haila. To mi malam ke son ya nuna? Malam sai ya ce al hukmu bi bara'atir rahimi fil i'tidadi bil haili, wato hukunci da barrantar mahaihuwa ta hanyar yin idda da haila. Malam nan yana son yayi ma wata ishara ta wasu dakka daga cikin manyan malamai da suke cewa mi wai mace mai ciki tana haila ko ba ta haila. Adadi da yawa na malamai sun ce mace mai ciki ba ta haila. Adadi da yawa na malamai sun ce mace mai ciki tana haila. Cikin waɗanda sun ce mace mai ciki ba ta haila akwai Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alaihi, akwai Ibnu Shahabin Zuhuri, akwai Ibrahimun Nakhai, akwai Imamu Makahul. Dukkaninsu sun ce mace mai ciki ba ta yin haila. Wannan yana cikin littafin al-Istizkar na Ibnu Abdul Barri An-Namari Al-Maliki, ya kawo wannan juz'i na 3, shahi na 196. Shahi na nawa? 196. Wasu malamai sun ce mace mai ciki tana yin haila. Cikin malaman da sun ce mace mai ciki tana haila akwai Imamu Darul Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alai, akwai Muhammad bin Idris Shafi'i, da wasu dakkan malamai irin su Rabi'atu bin Abdurrahman, Rabi'atul Ra'ayi, da gwarza irin gwarzon malami Shehul Islam bin Taymiyyah al-Harrani, irin Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya, sun ka ce mace mai ciki tana haila. In ba ku manta ba, idan kuka karanta Ar-Risala fi Dima'i Dabi'iyya na Usaimin, ya hikaitu maganar Ibn Taymiyyah akan wannan matsala. Daga ƙarshe yake cewa walaysa fil kitabi was sunna ma yamna'u hailil hamil. Babu a Alqur'ani, Babu a hadisi ma yamna'u hailil hamil, abin da yake hana hailan mai ciki. Alqur'ani bai ce mai ciki ba ta haila ba, sunnar Manzon Allah bata ce mai ciki ba ta haila ba. Haka sun ka faɗa su Shehul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, su Ibn Qayyim al-Jawziyya, su Imamu Darul Hijra, Imamu Malik, su Muhammad bin Idris Shafi'i, ra'ayin su kenan, su Rabi'atu bin Abdurrahman. To amma waɗannan dakkan malaman, su Imamu Sha'bi, su Ibrahim an-Nakhai, su Ibn Shihab az-Zuhri, su Imamu Abu Hanifa, su Imamu Makhul, sun ka ce a'a, ai idan ka kore, to shi ko wanda ya kawo ilimi ana gabatar da shi sama da wanda ya kore. In ka kore, yana yiwa baka sani ba. Kuna fahimta? In ka zo ka ce babu ko sisi cikin aljihun wancan, sai wani ya ce a'a, kai sanin ka babu ko sisi, ni na san akwai kuɗi ga su. Kuna fahimta? To yanzu ku da kun ka ce mace mai ciki ba ta yin haila, kuna da dalili. Su sun kore, sun ce walaysa fil kitabi was sunna ma yamna'u hailal hamil. Sun ka ce akwai daga cikin hadisansu, sun ka ce hadisin da yake Sunan Abi Dawud hadisi ne ingantacce. Malam Nasiruddin Al-Albani a cikin Irwaul Ghalil fi Tahrij Ahadith Manaris Sabil ya ce hadisi ne sahihi. Wato sabaya ausadi da an haka mu bayan an taho da bayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba, sai Annabi ya yi hukunci duk wanda an ka ba mace, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuɗau habil hatta tada'a wala gairi zati hamlin hatta tahilu hailata. Manzo Allah ya ce duk wanda an ka ba ku yanga mai ciki, kada ya take ta sai ta haihi cikinta. Dama mun san abinda idda gama iddan mai ciki shine ta yi ta haihu. Sai manzo Allah ya ce wala gairi zati hamlin, haka kuma kada wanda ya sadu da wadda bata da ciki hatta tahilu hailatan, sai ta yi haila guda. Kenan in ta yi haila guda, Annabi na ba da hukunci a matsayin mi bata da ciki. Sun ka ce kuma malamai sun yadda istibra'ir rahim, misali an yi ma yarinya shige, to yadda za mu yi mu gano cewa za mu ɗaura mata aure shine a ga jini, da ta yi jini guda bata da ciki. Kuna fahimta? Kuma ai yanzu ma da mun ka karanta ayar da ta ce wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun, da ka ce jini uku ko wanda ya ce tsarki uku, yanzu za ka saki matarka ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, ta yi jini uku, ta gama ta hita, wani ya tahi ya aure ta, da baya a taho ma da ciki a ce naka na. To kana farawa in ka ce mai ciki na haila kan dole ka amshi ciki. Kuna fahimta? To haka dai sun ka ci gaba da tattaunawa. Amma dai abin da ya kamata in ce shine su ma ayyuhumar raju ayyuhumul marju, magana mafi inganci mai ciki ba ta haila. Kuna fahimta? To wani na iya cewa to amma ni matata na ga tana da ciki tana jini, sai a ce a bashi wani suna da ya zo likita ya faɗa ma suna ne, amma wannan ba jinin haila ba ne. Kuna fahimta? Duk jinin da za a gani ga mai ciki, magana mafi inganci ba jinin haila ba ne, jini ne na ciwo, baya hana ta sallah, baya hana ta sauran ibadarta. Mala ya ce shine tambaye faɗakarwa. Idza dahuratil hailu, idan mai haila ta samu tsarki, awun nufasa ko mata masu jinin biki, qabla gurubi shamsi, kahin haɗuwar rana, lazimaha an tusalli az-zuhra wal asr min hadha al-yawm, ya lazimce ta sallaci az-zuhr da la'asar ta wannan yini. Malam yana magana akan mace mai ciki, mace mai jinin biki ko mace mai haila, ma'ana ta samu tsarki kafin haɗuwar rana. Kun ga za ta sallaci la'asar, za ta sallaci azahar. Malam yana magana cewa tun da kahin haɗuwar rana ta samu tsarki, to har yanzu za ta haɗa da azahar da la'asar ta yi. Yace wa man dahurat minhuma qabla dulu'il fajri, cikin mata mai ciki ko mai jini na biki, duk wanda ta samu tsarki kafin huduwar alfijiri, lazimaha an tusalli al-maghriba wal isha, ya lazimce ta ta sallaci magariba da isha'i min hadhihi laila, na wannan dare, li'anna waqta salati saniya waqtun li salati al-ula, domin lokacin sallar farko lokaci ne ga sallah ta biyu, fi halil uzuri, a cikin hali na mai uzuri. Wa bihi qala al-jumhur, wannan shine fatawar jumhur na malamai, Malik wa Shafi'i wa Ahmad. Malam yana maganar fatawar wasu malamai cewa ai ƙarshen lokacin azhar shine farkon lokacin la'asar, ƙarshen lokacin magariba shine farkon lokacin isha'i. Kuna fahimta? Don haka inda mace za ta samu tsarki daga jinin haila kahin haɗuwar rana, to yanzu za ta yi azhar kuma za ta yi la'asar. Kuna fahimta? To amma wannan magana akwai adadi da yawa na malamai da ba su sallama mata ba, cewa sallar da Allah ya aza mata shine sallar da ta same ta. Yanzu ko da jininta ya ɗauke na haila, ko da jininta ya ɗauke na nifasi, lokaci akwai lokacin sallah ciki ko da na raka'a guda, to za ta yi wannan sallar.
Babban malami Usaimin a cikin Ar-Risala fi Dima'i Dabi'iyya ya tattauna wannan matsala tattaunawa ta ilimi. Wato malamin da bai da takalidanci da mazhaba ko ra'ayin riƙau da wata ƙungiya, wato kawai abin da zai ma zai sada ka da karatu ne. Allah ya ji kai Ibn Rushd al-Maliki a cikin littafin ne Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid ya tattauna wannan matsala tattaunawa ta ilimi, cewa adadin malamai da sun ce za ta ramka sallolin da azhar da la'asar ga dalilansu, waɗanda sun ce a sallar da ta riska ita za ta yi, ba ta ramka wadda ba ta riska ba, domin lokacin kowace daban yake. Don wannan sallah inda za ka barta da gangan har wannan lokaci, to shikenan ka saba ma Allah. Kuma magana mafi inganci, babu ramkon sallah da wanda ya bar sallah da gangan. Mun karanta wannan a cikin Alwajiz. Wanda ya bar sallah da gangan babu abin da zai yi sai istighfari. Don inda ana ramkawa inda ya bari da gangan, to da Allah zai haɗi ko manzon Allah. Don haka ita wannan ko da lokacin azhar ya wuce sannan tana cikin jini, amma yanzu lokacin la'asar bai wuce ba, jini ya ɗauke, yanzu sallar la'asar ake binta. Wannan dai ƙara ma juna ilimi na tsakanin malamai. Mala ce mas'alatu sadisa, mas'ala ta shidda, aqallun nifasi wa aksaruhu, mafi karamcin jinin biki da mafi yawa ne. Wai kwana nawa an mafi karamcin jinin biki, kwana nawa an mafi yawa ne? Sai mala ce la hadda li aqallin nifasi, babu iyakan cewa ga mafi karamcin jinin biki, babu wai ana adadi da aka cewa mafi karamcin jinin biki sai ya kai kwana kaza, in bai kai kwana kaza ba ba jinin biki ba ne. Li'annahu lam yurid fihi tahdid, wato babu wani iyakan cewa da ya zo daga Allah ko manzon Allah, shine lam yarid fihi tahdid, wato iyakan cewa bai zo daga Allah ko manzon Allah game da wannan matsala ba. Don haka me za a yi? Faraja'a fihi ila alwujud, sai a mayar, wato ana mayar da wannan abin ne zuwa ga samuwar jinin. Jinin ya samu, to yanzu jinin nifasi na. Jinin ya ɗauke, to jinin nifasi na. Wa qad wujida qalilan wa kasiran, kuma da yawa ana samun wani lokaci ya zama lokaci ne kaɗan, wani lokaci ya ja lokaci da yawa. Ana son ka lura cewa inda mace za ta haihu da sahe, gobe da sahe jininta ya ɗauke, za ta yi wanka ta yi sallah, ba za ta zauna irin yadda ake cewa kwana kaza ba. A'a, jini ya ɗauke babu shi, wujudan wa adaman, in jinin na nan hukunci na nan. Kamar dai bayanin da mun kai game da jinin haila, in akwai jinin na haila wannan cutar tana nan, in babu jinin na haila cutar ba ta nan. Don haka za ta yi wanka, za ta yi sallah, mijinta zai sadu da ita. Kuna fahimta? To haka shi ma jinin nifasi, wato ana samu kaɗan, ana samu yawa, amma wa aka saruhu 40 yauman. To kaga tunda an ce babu mafi karamci, kun ga su kwanakin haila muka ce magana mafi inganci babu mafi karamci ga kwanakin haila, babu mafi yawa ga kwanakin haila. Allah bai faɗi ba, manzo Allah bai faɗi ba. To amma shi jinin biki bambanci ne da jinin haila, shi akwai mafi yawa. Menene mafi yawa ne? Shine malai ya ce 40 yawman, kwana 40. Ma'ana ba ana nuhin mace ta zauna har kwana 40 ba ta sallah ba. Mace ta haihu, bayan ta haihu jini kwana 1, kwana 2, kwana 3, kwana 4 bai ɗauke ba, 5 bai ɗauke ba, to za ta zauna har yanzu jinin yana zuba, amma da ya kai kwana 40 ko ya ɗauke ko bai ɗauke ba, za ta yi wanka ta yi sallah. Kuna fahimta? Amma in ta taho ta haihu, jinin ta ya ɗauke da kwana guda, ko bayan ta haihu da sahe da azahar jini ya ɗauke, yanzu shikenan ta tsarkaka daga jini, ba ta koma zama ba ta sallah sai ni sai in jinin ya dawo. Amma jini na ɗaukewa shikenan. Shine mala ya ce mafi yawa ne kwana 40. Qala Tirmizi, Imamu Tirmizi ya ce a jama'a ahlul ilmi min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'abuta ilimi daga cikin sahabban manzon Allah sun yi ijma'i, wa man ba'dahum, da waɗanda abbayansu, ala annan nufasa, cewa mace mai jinin biki, mata masu jinin biki, da daqus salata 40 yawman, za ta bar sallah har tsawon kwana 40, amma in jinin bai ɗauke ba, illa an tara duhuran. Sai malayin istisna'i, illa an tara duhuran, sai in ta ga tsarki. Ma'ana tana iya zama har kwana 40, abin da zai sa bata kai kwana 40 ba sai in ta ga tsarki, tana ganin tsarki shikenan. Qabla zalika, kafin wannan, to wannan kan fataga tasilu, ta yi wanka, wa tusalli, ta yi sallah. Wali hadisi Ummi Salma, kuma dalilin wannan saboda hadisin Ummu Salma. Ina hadisin? Ummu Salma ta ce kanatin nufasa'u ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, mata masu jinin biki sun kasance zamanin manzon Allah. Me fa'ida na cewa ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam? Saboda a gwada ma abin da matan suke lokacin Qur'ani yana sabka. Da ba haka ba ne, da an sabkar da wahayi a ce ma manzon Allah ga sunan suna yin kaza, zo ka ce musu kaza za a yi. Shine ma'anar kanatin nufasa'u ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tajlisu 40 yawman. Mata masu jinin biki suna zama zamanin manzon Allah har kwana 40. Mana in jinin ki bai ɗauke ba, zaki zauna har kwana 40 kina ci gaba da zama, amma da an kai kwana 40 zaki yi wanka, zaki yi sallah. Mala ce mas'alatu sabi'a.
Saboda yanayin da muke nika dan abin nan, ina jin za mu dan takaita karatun ga ƙwarai. Abin da dai nika son nan in ce muku, Allah da zai kasa matan duniya sai ya kasa su kashe uku. Kuna fahimta? Allah ya kasa matan duniya kashe uku. Macen da take haila, Allah ya bata idda da tsarki ko da jini. Macen da bata haila, Allah ya bata idda da watanni. Macen da take da ciki, Allah ya bata idda da haihi cikinta. Matan da suke haila, ga aya nan: wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun. Shikenan, an gama da su. Matan da ba su haila saboda tsuha ko saboda yarinta, Allah ce: wallahi ya isna min al mahil min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna salasatu ashhurin. An gama da su. Sai mace mai ciki, sai Allah ya bata nata hukunci: wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada ana hamlahunna. Wannan aya tana cikin hujja na cewa mace mai ciki ba ta yin haila, don inda tana haila sai a bata cikin wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata qurun. Tunda Allah ya ɗauko nata hukunci daban ya bata, yanzu ana nuna ma cewa inda mace mai ciki za ta haihu karhe 10 na sahe, to ana iya daura mata aure karhe 10:30. Kawai mijinta zai bari sai jini ya ɗauke ya kusance ta. Muna fahimta? Sai jini ya ɗauke ya kusance ta. Wato addinin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam addini ne wanda yake mai sauƙi. Kila mu ƙara ko matsala guda. To sai abin da nake muna ishara daga ƙarshe, shi ma sai a yi hankuri, sai ya zama mun ɗan takaita. Abinda ya kamata ku sani cewa ita wannan ƙasa, addu'ar da kuke ta yi, ku ci gaba da yi, Allah yana ba da nasarori game da addu'o'in da kuke. Daga cikin nasarar da ake samu yau, duk wani azzalumi hannu ne ga gaba yake kwana Najeriya. Saboda mi? Saboda talakawan nan masu kalmar shahada, masu sujuda, suna faɗa ma Allah: ya Allah, muna roƙonka ka tona asirin duk wanda ya ɗarme mai 'yan ta'adda gindi. Asirin su ya tonu ko bai tonu ba? Muna roƙon Allah ka ƙara tona musu asiri. Muna roƙon Allah ka ƙara tona musu asiri. Yau komi jahilcin ka, ka san 'yan ta'adda ɗarme musu gindi an kai. Ɗauki misali da harkar sulhun da aka yi. Wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, wanda ni imani zan mutu haka ni imani wannan sulhu na yaudara ne. Jama'a, akwai wani mai hankali da zai kawo ɗan ta'adda, gashi ɗarmi da jigida, gashi riƙe da manyan bindigogi, wai ya ce ya yi sulhu amma yana riƙe da waɗannan bindigogin? Ku tambayi duk wanda ya ce wannan sulhu ya kamata a yi shi, ku tambaye shi: don Allah, yanzu idan kai yi sulhu da waɗannan 'yan ta'adda suna riƙe da wannan magazin, ɗan ta'adda na fa, amma yana rungume da magazin yana jawabai na izza, don ka san akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa, akwai manyan banza da yaka jin sun ɗarme mai gindi ba iya komi. To ka ɗauka in kai yi sulhu da su ka bar su da magazin riƙe da hannunsu. To gobe sai ya taho ya kawo wani abu kasuwa ya sesuwa. Bayan ya sesuwa, mai saye ya bashi kuɗi. Bayan ya bashi kuɗi, ya miƙa ma aboki ne, sai ya ce ba a bashi kuɗi ba. Wanda ya sai ya ce: a'a, na baka kuɗi. Yana riƙe da AK47 da magazin cike da gabanai. Don Allah, in an ɗaure gima, wani DPO za ka je ka kai makara ya turo a kama su? Akwai wata hukuma da za ta hukunta su? Akwai wata kotu da za ka kai ƙara cewa in saɓani ya shiga tsakaninka da 'yan bindiga suna riƙe da makamai a gayyace su, wata kotu ta zo? To abin da aka son a nuna muku, doka babu ta ga 'yan ta'adda Najeriya. Suna da hurriya mutakamila, suna da inci, suna da dama, gwamnati ta ba su freedom. Don Allah, wa zai yi sulhu da 'yan ta'adda ya ba su da kuma abin kunya? Daga cikin mutanen da sun ka zargi gwamnatin tarayya da taimaka ma 'yan ta'adda akwai gwamnan Katsina ko babu? Da baki ne ya ce harin da an ka kai garin Mantau, wanda an ka kashe sama da mutum 30 cikin masallaci, ya ce sun samu bayanai na sirri awa 15 kafin a kai harin. Ya haɗi wannan ko bai haɗi ba? Awa 15 kafin a kai harin, ya ce duk jami'an tsaron da aka Katsina an faɗa musu, amma ba a ɗau mataki ba, sai da an ka zo an ka wa mutane kashin kajin buke cikin masallaci. To ba shi zai ƙara ma bakin ciki ba. Wanda ya jagoranci wannan ta'addanci, bayan sati 2 da yin wannan ta'addancin, sai gashi an gayyato shi Katsina, wai sulhu aka yi da shi. Yana horki da makami ne, an ka yi surutun banza, an ka gama, ya kwashi makamai ne ya koma daji. Don Allah, waɗannan sun ci amana ko su ci amana mu ba? Ya Allah, ga wasu nan suna ganin ka ara musu dama. Ya Allah, muna roƙon ka, damar da ka ba su, Allah ka ƙwace ta. Ya Allah, waɗannan mutane ka jarabe su da faɗuwa zaɓe. Ya Allah, ka jarabe su da faɗuwa zaɓe. Wallahi ku bar jin izza, kuna jin kuna da mulki, kuna da dama. Allah ya kare wanda ya fi ku dama. Sun yi mulkin Fir'auna, Allah ya kare Fir'auna ko bai kare ba? Allah da kai ne da ya ba da labarin Fir'auna, sai da ya ce Fir'auna ya ɗaukaka a bayan ƙasa, amma saboda girman kai da yayi Allah ya kare shi. Allah ce: inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Allah ce lalle Fir'auna ya kasance cikin mabannata. Ma'ana ya yanke maza ya bar mata, haka Fir'auna ya kama.
Duk yadda waɗannan 'yan ta'adda za su yi, za su yi irin ta'addancin da Fir'auna ya yi. To kamar wani na cewa yanzu Allah, mutanen Annabi Musa masu imani, masu takawa, ka bari ana ta yi musu haka. Sai Allah madaukake ya ce wa nuridu an namunna alal ladzina stul'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin. Allah ce wa nuridu an namunna alal ladzina stul'ifu fil ardi, muna son ne mu yi baiwa ga waɗanda ake raunanawa a bayan ƙasa, wa naj'alahum a'imma, mu sanya su zama jagorori, wa naj'alahum alwarisin, mu sanya su magada. Abin mamaki na Allah ya kwaci gwamnatin Najeriya ya ba dan gudun hijira. Abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Katsina ya ba dan gudun hijira. Abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Zamfara ya ba dan gudun hijira. Abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Sokoto ya ba dan gudun hijira. Abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Kaduna ya ba dan gudun hijira. Abin mamaki na Allah ya amshi gwamnatin Kebbi ya ba dan gudun hijira. To me yasa waɗannan mutanen ba sa tausan waɗannan bayin Allah? Ana kashe su lailan wani haran, yanzu 'yan ta'adda ake wa gata. Wai don Allah, abin mamaki, yanzu mu ka ta faɗin cewa ka'awa wanda bai ji ba bai gani ba ta'addanci, amma wai yanzu 'yan ta'adda in sun kai sulhu da gwamnati, in jami'an tsaro sun ka koma sun haka musu hari, kusa abin mamaki, wai 'yan ta'adda sai su kai wa mutanen gari hari. Ko tambayan muna masu goyon bayan sulhu, menene hukuncin abin da 'yan ta'adda ka yi? In an ce wai yi muku laihi, su ce 'yan sa kai, amma in za su kashewa wasu haka kashewa mutanen gari. Ya Allah, waɗanda ka ara ma dama sun ka ƙyale 'yan ta'adda na kashe mu, Allah ka amshe daman. Ya Allah, ka jarabe su da faɗuwa zaɓe. Ya Allah, gwamnatin Bola Tinubu, Allah ka kahe ta. Ya Allah, ka yi mata wada tire ka yi bisa ƙasa. Ya Allah, ka kare wannan gwamnati. Ya Allah, ka kare wannan gwamnati. Ya Allah, ka kare wannan gwamnati. Ya Allah, ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, wanda sun ka ƙyale mu, Allah ka ƙyale su. Ya Allah, wanda sun ka ƙyale mu, Allah ka ƙyale su. Ya ku al'umma musulmi, ku ta jaha musu waɗannan bama bamai suna na ayi mitin gidan wane, ayi mitin gidan wane, Murtala Asada ya zama matsala. Wai abin mamaki ho, yanzu malamin addini yan an zargi dan ta'adda, don Allah malamin addini ya kamata ya kare wani mai mulki don an zarge shi? Wa ya kamata ya kare? In an zargi dan siyasa da wani abu, shi yana da baki ko bai da? Yana da yara ko bai da? Yanzu malamin addini aka ɗauko wa haya. Ka ji ga wane can ya soke mu, wane ya ce muna da alaka da kaza, zo ka ga malamin addini kamar dan tauri, mu wane mutumin kirki mun ka, sai a ce wallahi wallahi kai iyakar kaskancin duniya bai haka kana kare wani dan siyasa ba. Ina ruwanka? Abin da ya kamata ka bashi ya kare kai ne. Waɗanda sun ka zarge su, ya san su ko bai san su ba? Musamman mafi yawan su ƴan uwa ne na ƴan siyasa. Akwai kotu ko babu? Amma lalacewa, ku diba dogon hadisin Sauban wanda Imamu Ahmad ya fitar a Musnad nashi, Imamu Abu Dawuda ya fitar da shi, hadisi ne ingantacce. Manzo Allah ya faɗi kaskanci zai same mu duk sadda mun ka zama haka, wallahi kaskanci zai same mu. Abin da nika cewa, ku tashi tsaye, ku yi abin da kuke iyawa, Allah zai taimake ku. Waɗannan ƴan siyasa wallahi ba su raba rayuwar mutanen arewa da dabbobi ba. Abin da sun ka ɗauka, in an kashe ku, komi adadin da an ka kashe, da siyasa ta taho za a yayyafa muku ƴan kuɗin da ba su kai ba su kawo ba, ku je ku yi layi kuna jefa musu ƙuri'a. Wallahi kai dai ka san da ka jefa ma waɗannan ƙuri'a gara ka mutu babu likawanin ruhi ka. Da ka ɗauki ƙuri'a ka jefa ma waɗannan azzalumai, gara ka mutu babu likawanin ruhi ka saboda ciya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qasatiha. An yi kusa al'ummomi su yi muku taron dangi. Mun kai lokacin ko ba mu kai ba? Mutanen da aka kashewa Zamfara sun san abin da sun kai, waɗanda aka kashe Sokoto sun san abin da sun kai, waɗanda aka kashe Katsina sun san abin da sun kai. Yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qasatiha, kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanon cin abincin su. Ya masu cin abinci suke taruwa kwanon cin abincin su? Shine kowa ya kada hannu. Wallahi haka annan ana wa mutanen arewa. Ina yi muku rantsuwa da Allah, inda a nan bara ko Akwa Ibom ko Lagos ko wata jiha cikin kudancin Najeriya ake kashe mutane haka, ba wanda ya isa ya jawo yan ta'adda da manya-manyan makamai wai yayi hira da su. Kai, abin bakin ciki fa, shi wannan gwamna na Katsina da yake da yaƙini cewa zaluntar mutane na aka yi, an ɗarme ma yan ta'adda gindi, yanzu abin da ya ce zai ma ba su allowances. Wai waɗanda an kawa hasara za a taimaka musu, su ma waɗanda sun ka yadda a yi sulhu za a yanzu kenan in ka taimaka musu da kuɗi, mi za su sayi? Ƙarin bindigogi. Mutum riƙe da magazin da manyan bindigogi ga hannu ne, an yi surutun banza. Yanzu wai gwamnati za ta taimaka musu. Muna roƙon Allah ya kare shi, muna roƙon Allah ya jarabai da faɗuwa zaɓe. Waɗanda yaka ganin barazanar su, suna ganin suna iya ƙwace mulki gare, ba Allah ya dogara gare ba, Allah ka bar shi da su. Duk wani gwamnati da ka ganin gwamnatin tarayya za ta kare shi in bai yi biyayya ga 'yan ta'adda ba, muna roƙon Allah ka amshe mulki gare. Don haka manzo Allah ce kamata da al'akalatu ila qaqatiha, kamar yadda masu cin abinci suke taruwa ga kwanan cin abincin su. Sai wani yayi tambaya ya ce wa min qillatin nahnu ya Rasulullah? Wai saboda ƙarancin mu ya manzon Allah? Shine wa min qillatin na Qala bal antum yawma idhin kasirun. Manzo Allah ya ce a'a, kuna da yawa. Don Allah, mutanen arewa muna da yawa ko ba mu da yawa? Mu ma mun ka yawa, don wallahi babu mai iya cin zaɓe Najeriya ba da mutanen arewa ba. Sai manzo Allah ya ce walakin nakum gusa'un ka gusa'i sai bal antum yawma idhin kasirun, kuna da yawa, walakin nakum gusa'un ka gusa'i sai, sai dai ku tunkuɓa ce, yayi shara, tuka. In kana son ka gano abin da ake nuhi da gusa'un, in an yi ruwan sama akwai hakukuwa da ka zuwa su ruhe gota, sai ka aza kana iya takawa ka wuce, kana takawa ka faɗa. Haka mutanen arewa suke, gusa'un ka gusa'i sai. Babu sarakuna, babu yan siyasa. Yan siyasa ku ba su iya tashi majalisa su buɗe wuta. Wallahi kamata ya a ce da gwamnan Sokoto, da gwamnan Zamfara, da gwamnan Katsina, da gwamnan Kaduna, da gwamnan Kebbi su tashi su iska shugaban ƙasa su yi zaman dirshan, su ce wala ko ina ba mu tafiya sai an kai an ƙone duk dajin da a Sokoto, an ƙone duk dajin da a Zamfara, an ƙone duk dajin da aka Kaduna. Yanzu fa abin da suka yi, in kai yi sulhu da su wagga local government, sai su yi wata local government, su ɗauki mutane su kawo inda an kai sulhu da su. Kuma daga cikin abin da suke yi shine wai ba a kai musu hari, don da an kai musu hari sun walwale. In sun walwale alƙawali, wa za su kashewa? Mutanen gari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walakin nakum gusa'un ka gusa usaid. Sai manzon Allah ya rantsuwa. Wallahi manzon Allah ko bai rantsuwa ba mun yadda, amma saboda annabi ya akkada magana ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikum mahabata minkum. Wallahi sai Allah ya cire kwajinin ku ga zukatan makiyanku. Don Allah, muna da girma ga makiyanmu? Muna da wani mutunci gare su? Babu wani basarake arewa yanzu da adda girma hatta ga waɗanda yake jagoranci, don bai magana akan matsalar su, bai damu ba. In ka je wani basarakin gargajiya ya damu, can an kai a roshe sarautun gargajiya, ko can an kai a hukunce sarautu ne, sannan za ka jin magana ce. Amma a kashi 10, a kashi 20, a kashi 30, ba ka jin wani basarake. Babu wani ɗan siyasa da ka tasowa yayi yunkuri akan abin da aka yi muku, babu ruwansu. Abin da sun ka saba da shi shine a raba muku 'yan kuɗi, abin da za ka mutu ka bari nan duniya. Don Allah, wai wa ka gaya mutu saboda yunwa Allah ya hana mai abin da zai ci? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum alwahana. Wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Fa qala qa'ilun, wani ya zabura ya ɗauci da saboda suna ganin wai yanzu za a kai sadda kaskanci zai cimma musulmi haka. Wani ya ce wa mal wahanu ya rasulullah, menene raunin ya manzo Allah? Sai annabi ya ce hubbu duniya wa karahiyatul maut, son duniya da kyaman mutuwa. Duk wani basarake, duk wani dan siyasa, abin da yaka gani yanzu ya tara gidaje, ya tara kuɗi, don haka in duk an kashe ku, kai baka sani ba wawa, in an ka gaba da na ƙauyuka gidanka an kai. Yanzu tsakaninku da Allah, me bambancin mutanen da an ka zo an ka kashe cikin masallaci Mantau da mutanen da sun kai taro Kaduna shekaran jiya? Rayuwarsu tana da bambanci? Ya kuke tsammani inda waɗanga 'yan ta'adda Sultan Bello na sun ka zo shekaran jiya sun ka kashe tsakanin gwamna da sanata da 'yan majalisar tarayya, sun haka kashe guda 30, kana tsammanin bayan sati 2 za a kira su a yi magana da su, a ba su da makamansu su koma? To me yasa ba za a ɗau mataki ba? Saboda an kashe mi? Saboda an kashe talakawa waɗanda ba su da kowa sai Allah. Ya Allah, kai adda talakawa, Allah ka zama gatan su. Kuma wallahi ku talakawan arewa ya kamata yanzu ku gane, kwakwalwarku ta buɗe, ku san cewa waɗannan 'yan siyasa makaryata na, mayaudara na, azzalumai na. Dan naira ta to ko dai an ɗauki malamin shuwa Murtala Bello Raddi, wallahi yana magana su waɗanda ka sauraren su san ƙarya ta ya kai, su san tuwo yana sha kariya. Don ko gidanku dan ubai ya girma, ka san maganganun da Murtala Asa da ka faɗi gaskiya na. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.